Mijin Karuwa, kashi na 19. Arun kuwa bayan ya fito wanka ya shirya, kana ya duba wayarsa ko an dawo mai da saƙo, amma shiru. Fitowa ya yi zuwa part ɗin Anita saboda bai ji motsinta ba, shiru ba ta falon. Bedroom ɗinta ya shiga, sai tashin ƙanshi yake yi mai daɗi. Tsakiyar gado ya hango ta kwance ta shiga cikin bargo sai bacci take. Duk gashin kanta ya barbaje kan fulo. Ƙarasawa ya kana ya zauna gefenta yana gyara mata gashin kan nata. Hannunsa ya sauka kan wuyanta ya ji zafi rau kamar garwashi. Da sauri ya janye hannunsa cike da tausayinta. Numfashinta ma zafi yake fitarwa, alamar zazzaɓi take. Dr. Joy ya kira ta zo ta duba mai Anita, kana ya kashe wayar. Lokacin Anita ta farka suna kallon juna. Murmushi ta sakar mai tana cewa, "Babe, har ka dawo kenan. Sannu da zuwa." Bai ba ta amsa ba sai cewa ya yi, "Me yasa kika buɗe wa Samra ƙofa ta shigo min gida?" Shiru ta sai da ya kuma tambayar ta, kana ta ce, "Ka yi haƙuri. Baka sanar da ni idan ta zo kar na buɗe mata ba." Shiru ya saboda ya san laifinsa ne. Tambayar ta ya sake yi, "Tun yaushe ne baki da lafiya?" Kallon ayar tambaya ta jefa mai, kana ta ce, "Ni lafiya ta ƙalau, me ka gani?" Ta faɗa tana kallon jikinta. Hannunta ya ɗora mata kan wuyanta zafi rau, ya ce, "Meye wannan, ba zazzaɓi ba ne?" Ta ce, "Ni fa lafiya ƙalau nake. Wannan zafin jikin kwana 2 haka nake fama da shi idan na yi bacci. Bayan na farka ina yin wanka kuma shi kenan." In kawai Arun ya faɗa tare da kwanciya kan gadon, ya ce, "Je ki wanka. Ga Dr. Joy nan zuwa za ta duba ki." To kawai ta ce, kana ta shige bathroom ta yi wanka ta fito. Gaban mirror ta zauna ta fara shafa mai yana kallon ta har ta kammala. Ta janyo riga da siket na 'yan kanti masu masifar kyau ta sa. Kana ta feshe jikinta da turaruka. Hannu ya ware mata alamar ta zo. Ba musu ta je ta fada jikinsa ya rungume ta tare da yi mata kiss a kumatu. Ta ce, "Mu je ka ci abinci." Wayarsa ce ta yi ringing, yana dubawa Dr. Joy ce. Kallon Anita ya kana ya ce, "Mu je falo, ta ƙaraso." Kallon bakinsa ta yi ta ce, "Babe, ka ganka yadda kake Hausa? Duk wanda ya kalle ka zai ɗauka ko taho kashe ni baka ji." Dariya ya kaɗan ya ce, "Wannan tsokana ce kawai." Murmushi ta ce, "Allah ranar da na fara ganin ka na ɗauka baka jin Hausa." Shafa fuskar ta yi kana ya ce, "To ina jin Hausa. Kamar ma ita ce nake yi yanzu ko? Mu je, dakta na jiran mu, mu buɗe mata ƙofa." Ya riƙe hannunta suka fita. Da kansa ya buɗe ƙofar, dakta ta shigo. Bayan sun gaisa ya ce Anita ta sanar da ita abin da ke damunta. Bayan ta gama yi mata bayani ta fitar da kayan aiki ta fara mata test ɗin jini. Bayan mintuna 3 ta duba kana ta saki murmushi tana kallon Arun. Ta ce, "Congratulations yallaɓai, ka kusa zama daddy." "What? Joy, kin tabbatar da abin da kike faɗa kuwa?" Ta ce, "Sosai yallaɓai. Matarka na ɗauke da juna biyu na sati 3." Arun kuwa bai san lokacin da ya yi wa Allah sujada ba. Ɗaukar Anita yana jujjuya ta kamar baby, tare da gaya mata kalaman soyayya masu tsayawa a rai. Da sauri ya aje ta tare da shiga ɗakinsa. Ya ɗauko wata jaka mai kyau ya ce, "Dakta, ga tukuici, na gode." Karɓa ta tana godiya kana ta kalli Anita ta ce, "Madam, ki ƙara yi min godiya wurin yallaɓai. Allah ya sauke ki lafiya ya sa ki haifo mana 'yan uku masu kama da yallaɓai." Arun ya ce, "Amin amin. Dakta, na yi miki alƙawarin duk ranar da ta haifa mun 'yan biyu zan gina miki asibitin kanki." Murna sosai Dr. Joy ta kana ta wuce gida. Akan bayan sati 2 Arun ya kawo Anita asibiti. Arun kuwa sai rawar ƙafa yake yi a kan cikin. Gaba ɗaya ranar ko motsi mai ƙarfi Anita ta yi. Yanzu zai tasa ta a gaba da tambayar menene, me take so, me yake mata ciwo. Ko abinci da kanshi yake bata, wai baya so ta wahala ita da bebinsa. Samra kuwa tunda ta fito bathroom ta kwanta saboda zazzaɓi da ya fara kama ta. Maganin tazarar haihuwa ta ɗauko ta sha abinta saboda sam ba ta buƙatar haihuwa. Ta nuna wa Momi ta yarda ne kawai. Wayar ta ce ta yi ringing, ganin sunan Jamila ta ɗauka. Cikin ɓacin rai ta ce, "Haba Samra, haka muka yi da ke? Har yanzu ba a sako su Sajid ba fa." Samra ta ce, "Sorry, wallahi na manta ne gaba ɗaya. Bari zan kira ki yanzu." Ta kashe wayar. Doguwar riga ta zira kana ta sauko falon ƙasa. Arun na zaune shi da Anita da bacci ya kwashe ta a jikinsa. Kawar da kanta ta yi gefe kana ta ce, "Arun, ka yi magana a saki Sajid." Ko kallonta bai ci gaba da shafa kan Anita. Ganin haka ya sa ta bar wurin, ta san ba zai yi magana ba. Arun kuwa banda ta yi magana har ya manta da su. Wayar sai ya ɗauka ya kira Hafiz, bugu ɗaya ya ɗauka. Arun ya ce, "Hafiz, a saki sauran yaran nan." Bai jira abin da zai faɗa ba ya kashe wayarsa. Samra kuwa ta kira Jamila ta sanar da ita ta yi wa Arun magana zai sa a sake su.
Datar ta ta kunna ta hau online ko ta samu sauƙin zazzaɓin da ke damunta. Arun kuwa ganin ƙarfe 10 har da rabi na dare, ya ɗauki Anita a kafaɗa ya haura sama da ita. Bedroom ɗinta ya kwantar da ita tare da yi mata addu'ar bacci. Kana ya wuce bedroom ɗinsa ya kwanta tare da yin addu'a. Ɓangaren Hajiya Gaje ko sai duniyanci take zubawa. Shi dai Alhaji Kamis na kallon ikon Allah. Matar da ya fi ƙarfin shekara 6 rabon da ta girka mai abinci, ko ta zauna ta kula da shi lokacin cin abinci, amma sai yau gashi har tana bashi lemu a baki tana bashi abinci. Lallai ya yarda wasu matan ba sa fara tattalin miji sai sun ga an kawo musu wata, sun ga za a ƙwace musu mijin gaba ɗaya sannan suke shiga hankalinsu. Wasu kuma lokacin za su ci gaba da hauka. Ni ko na ce ba hankali Hajiya Gaje ta yi ba, salon yaudara ne. Mu dai je zuwa. Bayan ya kammala cin abinci, ruwan wanka ta haɗa mai, suka shiga ta mai wanka suka fito. Yana gaban mirror tana shafe mai jiki da mai sai ga Rumana ta shigo. Saboda ta dawo ta kira wayarsa ba ta shiga. Ta shigo falo shiru, shine ta shigo bedroom ɗin Hajiya Gaji. Dariya ce ta kusa ƙwace mata ganin yadda Hajiya Gaji ke shirya Alhaji. Gyaran murya ta kana ta ce, "Baby, na dawo. Na kira wayar ka ba ta shiga." Juyowa yana sakar mata murmushi. Kana ya ce, "Matsalar network ne, sannu da zuwa. Ya mutanen gidan, fatan komai lafiya?" Ta ce, "Alhamdulillah, my hero. Good night, ina maka fatan bacci mai daɗin gaske." Ta faɗa tare da kashe mishi ido. Ya ce, "Me too," ya faɗa yana feshe jikinsa da turare. Kallon Hajiya Gaje ta tana haɗiye dariya ta ce, "Uwar gida sarautar mata, sai da safe." Ta juya ta fita. Hajiya Gaje ko kallonta ba ta yi ba saboda haushi. Amma tunowa da ta yau za ta rama abin da Rumana ke mata idan suna tare da Alhaji, sai ta saki wani murmushi. Kallon Alhaji Kamis ta kana ta ce, "Baby, bari na je na shirya." Kasa daurewa Alhaji Kamis ya ce, "Gaje, me kika ce?" Wani fari ta mai da idanu kana ta ce, "Baby na ce, ko ba baby na bane kai?" Ya ce, "Haka ne kam, ina jiran ki a falon ƙasa." Suka fito, ya sauka ƙasa ta shiga part ɗinta. Shi ko part ɗin Rumana ya shiga, tana gaban mirror tana fesa turare. Rungumo ta yi da sauri yana kissing ɗin gefen wuyanta. Kana ya ce, "Good night, my favorite wife." Murmushi Rumana ta sakar mai ya fito da sauri saboda bai iyawa da masifar Hajiya Gaje, yanzu sai ta hargitsa gidan. Rumana kuwa sai yanzu kishi ya kama ta. Zama ta yi gefen gado ta yi shiru, wai dama haka ake ji? Tabbas kishi gaskiya ne. Hajiya Gaje kuwa wanka ta ta shirya cikin rigar bacci irin ta 'yan mata. Ta shafa jikinta da humrar da Ladi ta kawo mata kana ta fito. Tun kafin ta sauko falon ƙamshi ya cika wa Alhaji Kamis hanci. Ai nan da nan na'urarsa ta fara ɗaukar caji har wani harbawa take. Da kansa ya rungumo ta ta wani kwanta jikinsa. Cikin wayanta ya tura fuskarsa. Yana shinshinar jikinta har suka zube kan kujera. Ganin haka ya sa Hajiya Gaje ta fara sarrafa na'urarsa. Sai nishi yake saboda maganin ya fara aiki. Ita ma haka jaraba kawai ke cinta. Kun san Hajiya Gaje tsohon hannu ce. Ai kuwa gaba ɗaya ta rikitar da Alhaji Kamis. Rumana na zaune tana danna wayarta ta fara jin ihunsu. Tun kafin a kai ga babban lamari har suka fara sha'ani. Shiru tai tana sauraron su tana jin wani abu na tokare ta. Da ta gaji karatu ta kunna yanda ba ta jin su ta kwanta, amma bacci ya ƙaurace wa idanunta. Kusan minti 20 sannan ta kashe karatun a tunaninta sun bar falon. Amma me? Sai kukan Hajiya Gaje take ji tana roƙon Alhaji ya rabu da ita haka nan. Koginta zafi yake mata, kashi take ji, fitsari take ji. Haka take ta mai magiya tana kuka tana faɗin, "Haba Alhaji, da tsufana zaka karya ni? Wayyo Allah na bani na shiga uku. Jama'a ku kawo min agaji, zai kashe ni." Rumana me za ta yi banda dariya? Wayarta ta ɗauko ta dawo ƙofar falon tana recording ɗin Hajiya Gaje. Alhaji Kamis ko sai ihu yake bai ma san tana yi ba, sai sambatu yake. Wata runguma ya mata, daga nan kuma komai ya lafa. Ai kuwa Hajiya Gaje ta ƙwace jikinta ta sheƙa da gudu. Tsabar ruɗewa falon Rumana ta faɗa ko kaya babu a jikinta. Gaba ɗaya ta diriri ce. Rumana ta riƙe hannunta tana faɗin, "Lafiya Hajiya Gaje? Gamo kika yi ne?" Sai lokacin ta kula ba part ɗinta ba ne. Ai kuwa ta sake kwasa da gudu ta fita ta haura sama. Tana shiga falon ta sa key. Ta shige bedroom ɗinta shi ma ta sa mai key. Ta zauna tsakiyar gado sai raba idanu take kamar maye yayi baƙo. Alhaji Kamis ko yana gama mayar da lumfashi. Lokacin ya ji wata sabuwar sha'awa ta kunno mai kai. Kayansa ya ɗauka ya nufi part ɗin Hajiya Gaje sai knocking yake, amma ta ƙi buɗewa. Kiranta ya shiga yi ta fito ƙofar falon ta tsaya ta ce, "Menene?" Ya ce, "Haba Gaje, ki buɗe min mana ki bani haƙƙina." Ta ce, "Wa ni?"
Wallahi ka je can wurin amaryarka ku ƙarata, amma ba da ni ba. Haka kawai ka karya min gadon baya, wallahi na haƙura, ka je can, sai da safe. Bata jira abin da zai faɗa ba ta bar falon. Part ɗin sai ya shiga ya watsa ruwa, kana ya zura jallabiya ya fito. Part ɗin Rumana ya nufa, a buɗe ya samu falon. Ya ganta zaune tana shan kofi. Zama ya kusa da ita ya ce, "Zuma na, ba magana?" Juyar da kanta ta gefe kana ta ce, "Me ya kawo ka ɓangare na? Ka dai san ba kwana na ba ne ko?" Ya ce, "Eh, na sani. Ita ce ta koro ni wai na zo gurinki, ba za ta iya ba." Rumana ta ce, "Ai kuwa ni ma ba zan iya ba, bacci nake ji." Shigewa ya jikinta ya ce, "Haba my dear, idan na yi laifi ki yi haƙuri, ba zan sake ba." Shiru ta mai, shi kuwa ganin bata sake magana ba, ya tura hannunsa cikin rigarta yana wasa da nononta. Ƙoƙarin janye shi take amma ta kasa. Kwantar da ita ya kan kujera ya fara sarrafa ta ta ko'ina. Sai numfashi take fitarwa, jikinta ya fara karɓar saƙo. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Da Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.